Na harkar tumatir a wannan babbar kasuwa mai albarka, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da hada-hadar kasuwancin da kuke gudanarwa.
To alhamdulillah, salamu alaikum, mun yi maraba da zuwanku. Ni ne Tahiru, Chairman Farm Produce Association Imo State Chapter. So mun gode a nan kasuwan Relief Market. Sunan kasuwan mu Relief Market. So alhamdulillah, da ganin ku mun yi farin ciki da ganin ku. Don ba mu yi zato ko za mu samu yan arewa wanda za su fito arewa su kawo muna ziyara ba. To a cikin zamantakewa dai alhamdulillah ne za mu ce. Sai dai abun da ba rasawa da inda ana zaman kabila da kabila, to sai hankuri. Wannan kabilu dai mu muna zaman lafiya da su, sai dai abun da ba rasa ba. Kuma hukumomin garin nan kuma Allah ya yi musu albarka, da gwamna da kwamishinoni da brigade commander, ina gaishe su da taimakon da suke yi a kan rayuwarmu. Ina yi musu gaisuwa, ina yi musu barka da New Year da muka shiga. Kuma ina gaishe ku da zuwan nan da kuka zo kuka muna gaisuwa har cikin kasuwar muna.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin kasuwa. Tarihin kafuwar kasuwa a taƙaice.
To tarihin kasuwan nan dai, mu dai tumatir nan dai mun fara tumatir ne a wani kasuwan da ana ce Old Stadium, 1985 muka fara wannan sana'a. Zuwa wannan shekara muka zo cikin wannan kasuwa. A shiga cikin wannan kasuwa mun shiga 1987 muka shiga cikin wannan kasuwa zuwa daidai yau da Allah ya kawo kuna. To alhamdulillah, akan kasuwanci dai kowa ya san yadda kasuwanci yake a Najeriya nan. Amma dai abun ya shafi dai duniya gaba ɗaya. Saboda kasuwanci dai yana da dai amfani, saboda komi na Allah ne. Amfaninsa mu saye mu kawo mu saida. Amma kasan dai kowa ya san yadda halin kasa yake yanzu, ba kuɗi ne akwai ba. Kasuwanci kuma ba a fasa shi. Muna nan muna ta iya ƙoƙarinmu mu ga dai yadda za mu ƙera ta biyan kuɗin makaranta da kuɗin gidajen mutane da muke haya, tun da duk inda duk mutum ka je ba gidanka ne, dole kana gani wasu abubuwa ga ƙarin kuɗin haya daban-daban. To shi yasa ko mun je arewa mun kawo kayan nan, yadda duk ya kama ne za mu yi. Da dogon riba Allah ne zai kawo shi, da ko cikin asara ne sai dai mu saida, don gwari kowa ya san yadda kasuwan gwari yake. In ka ce da dogon riba sai ya kai ka inda baka so. To, a nan kasuwan mu kuma ƙarfin kasuwan dai mu ne, amma yawan jama'a na kasuwan kuma kabilun ne wanda muke ciki. Amma su ko duk zaman mu a nan dai muna zaman lafiya da 'yan kasuwan ga da muke haraka da su cikinmu da cikinsu. Tun mun shiga kasuwan nan sai dai abun da ba a rasawa, in yaran mu suka je suka sokalo muna wani abu, mu saya mu da su mu san yadda za mu yi. Tun ba san mu dai haka zo aka san mu. A taƙaice dai ni ina cikin edodin kasuwan, don da ni ne aka buɗe wannan kasuwa.
Ranka ya daɗe, me ya fi kawo muku koma baya a wannan kasuwa?
Abun da ya kawo muna koma baya a wannan kasuwa, na farko dai muna da ƙarancin wuri. Don da muka shiga wurin nan, ƙaramin kaya muka shiga cikin wurin nan da shi, amma Allah da ikonsa kasuwan ya bunƙasa. Lokacin da muka buɗe wannan kasuwa, in ba mu 'yan tumatir ba da wasu kabilu ta wannan ƙasa da suke sai da kubewa, duk girman kasuwan nan da kuka gani da yawan kasuwan nan, da bai wuce mutum 70 zuwa 100 ba. Amma yau ba mu san adadin dubbai mutane da suke cikin wannan kasuwa. To inda duk ake kasuwanci kuma in bunƙasa ya zo haka yake.
Kasuwan kuma alhamdulillah, don inda duk mu ba mu yi zatonsa ba, Allah ya sa mu da muke raye mun ga inda Allah ya kai kasuwan. Kuma alhamdulillah, kowa yana samu gwargwadon abun da Allah ya bashi a cikin. To yanzu na ga maka adadin moto, yallaɓai, ai sai dai kai mamaki. Akalla dai kowane lokaci dai in ba mu sauke a rana dai za mu sauke mota kaman 10, J5 nan kaman 10. Suna da babban kasuwa, tsohon kasuwa, amma Allah da ikonsa da muka shiga kasuwan nan, mu yan tumatir din, Allah ya sa mun rinjaye tsohon kasuwan. Yanzu at least dai na Imo State ba su da wani babban kasuwa in ba wannan Relief Market ba. To saboda haka muna so Allah ya taimake mu, duk bunkasa da muka gani yanzu, Allah ya kara muna bunkasan ya fi haka. Mun san dai nan zuwa wani lokaci masu kasan da in Allah da tunda muna nan suna gani fifita wanda muke yi, in Allah da sai sun samo muna wurin da za mu wadata fiye da wannan wuri.
Kuma alhamdulillah, duk wani daga arewa da ya kalli shirin nan yana son ya hulɗa da ku, zai iya turo da tumatir ɗinsa nan, akwai kasuwa, akwai komai ko?
Amma to ai tumatirin ka san mu duka yan arewa ne, da ku da kuka zo kuka same mu.
Yanzu wani zai kalli shirin, kila bai san kasuwan nan taku ba. A arewa yana son ya kasuwanci da ku.
To muna so haka, ko da kari dai a kara muna, don an ce in dai miya, ruwa ya yi ma miya yawa, to sai an rage su. To mu ba rage muke so ba, muna so a kara muna. Duk wahalhalun da muke ciki, wannan yanayi ne na gwari. Masu kawo kaya su yi kokari su fifita kasuwar nan fiye da haka, mu ma mu samu gindin zama ta nema musu wuri. Da mun nemi wani wuri a hanyar Port Harcourt nan, har gwamna ya bamu, saboda lokacin National Market yana can, yana can Onitsha. To sai muka roki lokacin Rochas shine gwamna, sai muka je wajensa muka yi kuka cewa to muna so mu yi National Market a nan Owerri, a samo muna wuri yadda za mu yi ko kasuwa ne ta Onitsha din, masu gwari sun roke mu, mu yi kokari mu kawo su nan Owerri. Kuma Allah ya sa mun kai kokari. A lokacin Rochas aka ba mu filin nan, muna gani kamar za mu kokari mu tattaro kayayyakinmu mu koma can, to sai dai wani matsala ya zo ya shigo muna. Amma yanzu fa ba mu fasa ba. Har yanzu, har gobe, har jibi, har gata muna nan muna kokari dai mu san dai yadda hukumomin garin nan mu dinga shiga cikin su kuma a tada muna wannan kasuwa na National Market a nan Owerri. To alhamdulillah.
Yanzu aka faɗa mana lambar wayar ka, baba.
Lambar wayar ka da
080 366 400 63.
Ni ne, kai ne?
Ni ne Tahiru Isaka, Farm Produce, Chairman Farm Produce. Isi Yolo, ka bismillah.
Assalamu alaikum, ni sunana Yusuf Yalo. Sunana Yusuf Musa, amma inkiyata da aka sani Yusuf Yalo. Ni mazaunin Imo State ne. Ni mazaunin Imo State ne. Insha Allah, akallan na samu shekara 30 ina zama a nan garin.
To, Haji Yusuf, me ya baka sha'awa ka zo nan garin, kuma da me ka fara?
To, abin da ya ban sha'awa, da dai ba daɗi ya sa ni zo nan ba. Don duk wanda ya baro uwa ta da uba ne ba don ya so ba ne. To, amma ita tafiya haka take kasancewa, an ce travel is part of education, in ji Bature ko? To, alhamdulillah, lalle mun ci gaba da wannan tafiya da muka yi a nan wurin. Mu mun zo nan a ƙarƙashin Farm Produce Dealers Association a nan Imo State, kuma ni ɗan kasuwa ne na tumatur, albasa, garden egg and other things dai a takaice.
Ya kake ganin tasirin wannan sana'a da kake
To, alhamdulillah, akwai tasiri, tun da Allah rufa mana asiri, mun ci, mun sha, mun yi gida, mun je hajji, mun ɗauke lura har iyayen mun su. Kaga ai dole an samu, za mu ce an samu tasiri a ciki.
Ya yanayin hada-hada ta kayan gwari a wannan gari na Imo?
To, alhamdulillah, hada-hada komai yana tafiya daidai, amma matsalar mu ɗaya ce wadda take haifar mana hasara mai yawa a nan garin, amma ci gaba akwai ci gaba sosai. Da karancin da motocin mu su wuce biyar, hudu ba, uku, kuma a yi kwanaki ana sayarwa. Amma yanzu ana iya sauke mota 10 Ana iya sayar da rabin su a ranar da washe gari mu idar. To dalilin da muke samu yanzu karanci kamu na lalacewa saboda rashin wurin zama mai yawa, wanda kamar yadda ciyaman ɗinmu ya yi bayani, mun nemi wuri a can baya kuma an yi mana alƙawarin bada shi, wasu matsaloli suka shiga. To amma ko yanzu mu yi ƙasa a gwiwa, muna nan insha Allahu muna kan neman wani in Allah ya yarda.
Yanzu ga wannan kadamin, wani irin kira kai daga shugaban, musamman shugaban irin 'yan siyasa na arewa akan su dube ku su tallafa?
To masha Allah, mu kan dama irin wannan saƙon na mana son ya je wurin su, saboda mu ba za mu iya ganin su in person ba, amma haka ta murya tana iya zuwa a wurin su su ji. Su ne suke tare da gwamnatocin, su ne na arewa, su ne tare da gwamnan garin nan. Ba mamaki yau ga hirar da muka yi da ku, shi bai san da haka ba. Amma alhamdulillah, Hope ya ba mu goyon baya dan lokacin da ake corona virus, COVID-19 ko lokacin 2000 ne wannan abun, ya kira mu, mu kaɗai ya kira garin nan, sai mu biyar zuwa shida ya kira mu, ya samu DSS director ce in ta san mutane masu aiki da hulɗa kayan abinci ta nemi ta sani, ta kuma kira mu, muka zo har ofisinsa, ba wani reception ba ko ina, a ofis nashi nan muka zauna da shi, ya ba mu alƙawalin cewa zai taimaka mana duk abin da an matsalolin mu. To halin yau da kullum ita wannan baiwar Allah take taimaka mu, sai Allah sa ta zama late, sai ta rasu. Dan nan ba mu da kuma wani ido wanda za mu zuwa gabansa mu zo wurinsa. To shine matsalar mu. Amma yau in na haɗu da Hope zai ce ya sani, ina tuna mai inda sani, ko ba haka ba? Amma kaga yanzu abin da muke nema, ƴan uwanmu da suke arewa da suke tare da shi, har yanzu muna nan dai muna ba shi goyon baya, muna kuma support ɗin shi, kuma muna mai daɗi shi, kuma muna neman taimakon Allah gare shi ya taimaka mana mu samu wata ƙasa mai ɗan faɗi wadda za su sa kayan bai lalace a hannu. Ma akasarin hasarar da muke a nan wurin saboda babu wurin kasuwancin a sauke ranar da aka kawo. In ka sai ta gwari tana son a sauke ta, kowa ya mai fidda shi, abin da ka aikata shine za ka gani. To amma sakamakon haka ba mu samu haka, da mai kyau da mara kyau sai mu taru mu zama rana ɗaya za mu sauke ya lalace, saboda mun yi kwana uku biyu ba mu sauke wasu kaya ba. To ka kalubalen da muke samu a nan a ƙarƙashin kasuwancin mu.
To yanzu kamar wannan kayayyaki, daga wani gurare kuka fi shigo da su zuwa?
Wurare da muke zuwa su a yanzu, kaya ana kasuwa yankin Katsina da yankin Kaduna State, su suka on board. Amma yanzu ga kasuwa Kano ta fito, ba ta fara so, amma insha Allah daga sati mai zuwa za mu tura kayayyakin mu can, kuma duk masu kawowa za su kawo insha Allah.
To wani ƙarfin gwiwa za ka gaya wa 'yan kasuwanmu na arewa, musamman manyan dillalai, akan nan garin akwai zaman lafiya, akwai komai, su ci gaba da
Ai abin da ma zan faɗa musu sun sani sosai, sai dai a ƙara, ko ba gaskiya ba? Gaskiya muna da ƙarancin samun tarzoma na cewa yau an yi kaza, an yi kaza a wurin, in babu Allah bai jarabce mu da irin haka ba. Tun dai 2000 da aka samu wannan matsaloli da su faru, to mu samu wani iftila'i wanda ya dame mu a nan ba, ko ba gaskiya ba? Muna samun supporting akan gwamnatocin, suna mana ƙoƙari. In ba mutanen da ke fita ƙauye ba suke dan samun da barazanar can ba a rasa ba, ka ga mai shiga ƙauye an zo an bige shi da a ƙwace dan abin da aka gare shi, ko ba gaba? Amma dai a cikin ƙwaryar gari, alhamdulillah, kamar inda muka zaune babu wani tsangwama.
To wani fata alheri za ka yi wa al'umman nan garin da kuma 'yan uwanmu na arewa?
Ina musu fata alheri, kuma yadda suka ɗauke mu a zaman baki sun riƙe mu hannu bibbiyu, alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah.
To ko da wani ya kalli shirin ne yana son wata hulɗa da kai, bai sai da ya same ka ba, za ka faɗi namba wayarka da sunanka da adres ɗinka?
Mai sauƙi ne wannan. Number waya na Suna faɗa ma sunana Alhaji Yusuf Musa, wanda ake ansa inkiya Yusuf Yalo, ka gane ko?
Sunanka farko.
To number ta kuma 08035419802.
Wani mai son harkar siyan gwari ko siyarwa kowane iri ne zai taɓa ta wannan namba?
In Allah da za a same mu.
Da ke
A nan Owerri za mu same mu, Allah ya Da fata alkhairi, assalamu alaikum.
Mun gode.
To yanzu ga
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Salisu Umar Bebeji, wanda aka fi sani da Baliya Expert. Kuma ni ne chairman na Arewa United Traders based in Imo State. Kuma secondary kuma ni ne secretary na Palm Road Dealers Association, Owerri, Imo State Chapter. An haife ni a garin Bebeji 16 ga watan 5, hijira 1973, wanda idan an buga an za a samu wajen 50. Na fara makarantar firamare a garin Bebeji, inda bayan na gama zuwa JSS 3 na tafi makarantar Tudun Wadar Ɗan Kare, duk dai a Kano. Daga nan Allah cikin ikonsa, dama makarantar da ta Tudun Wada, Tudun Wada Teachers College ce. Ina gamawa ana neman malaman makaranta aka ɗauke ni.
Na fara teaching, ina teaching, muka samu wani sole administrator, sunan shi Danjuma Adamu, ya mutu, Allah ya ji kansa. Ya bi makarantu ina zagaye, sai ya zo ya samu wata babban makaranta, ni kaɗai ne, amma na riƙe ta tsit saboda discipline, akwai ni da duka mazazi. Ya zo ya yaba aikin nawa, daga nan sai ce na ɗauke ka daga wannan makaranta yau, na mai da kai local government secretariat as an assistant social welfare officer. To daga nan saboda rayuwa, a buga nan, a buga nan, ni dai kawai sai Allah ya sa na tsinci kaina a nan garin. To ka ji tarihi na a taƙaice.
Me ya baka sha'awa ka zo nan garin?
To, farko dai zan iya cewa akwai ƙaddara. In Allah ya nufa za ka je guri sai ka je. Akwai wani abokina da ya taɓa zuwa yake Owerri, Imo State, Owerri, Imo State nake son na je. Ban samu na zo ba sai da wani abu ya zo ya gitta kawai. Sai ga na zo na samu kaina a nan garin. To shi ne fa ake ta bugawa har yanzu.
Mu dawo ɓangaren da kake shugabanta, wanne gudunmawa kake ba wa al'umma musamman na arewa da suke wannan yanki da na arewa?
Ai mu al'umma, gudunmawar da muke ba 'yan arewa da yawa ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Arewa United for Peace, ƙarƙashin Northern Consensus Forum, domin mu ba abin da za mu ce da wannan ƙungiya ƙarƙashin shugabancin sarkin lardi Alhaji Nura Shatima. Domin a lokacin shi ne talakan jihar Imo ya san naƙi, amma da an mai da mu jakan maginiya. Zuwansa ne a matsayinsa muka samu 'yanci, muka san in aka yi maka abu ka ce naƙi. Duk da ƙarƙashin wannan ƙungiya kuma duk muna ciki. Kaji kaɗan daga ciki.
To ranka ya daɗe, ta fannin zaman lafiya da al'ummar wannan yanki, wane ƙoƙari kuke yi musamman ga matasanmu na tabbatar an samu zaman lafiya da ci gaban
A ta ɓangaren zaman lafiya, wannan gwamna, Allah ma ya sa yi mataimakin shugaban ƙasa, ya cancanci yabo wajen tsaro. Wallahi, ya cancanci yabo ɓangaren tsaro 100 bisa 100. Shi in ka ga wani abu ya samu Bahaushe, sai dai in ya tafi nesa da garin nan. Kuma akan sanarwa, sukan fitar da sanarwa guri kaza da guri kaza kada ku je. To kaga ko in ba ƙaddara ce ta ɗauki mutum ba, me zai kai shi wannan yanki? Wannan gwamna ya cancanci yabo. Ba abin da za mu ce da shi sai dai Allah ya saka masa.
Matsayinka na shugaba, wane shawara ka ba wa al'ummar da kuma na arewa da suke zaune a
To ni a shawarar da zan ba al'umma arewa mazauna garin nan shine, mutum fa ya sani garin wasu in ba naku ba komai za ka yi ka bi a hankali. A kiyaye doka da oda. Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sarkin Jama'are ma a wani taro da aka yi ya taɓa cewa ya fi ma zama sarkin. Ka zama sarki ba zaman lafiya, ya za ka yi? Ka gani? Su zauna lafiya, kowa ya nemi arzikinsa, abin da Allah ya ba shi tafiyarsa gida.
Ko da wani yana son ya wani ƙarin bayani, akwai wata hanya da zai same ka da ko number waya?
A wannan ai mai sauƙi ne. Ni dai inda na gaya maka sunana Salisu Umar Bebeji, ni mutumin Kano ne, kuma lambar waya ta 08032714848. Ga kuma wata again, 08035052084. Ga kuma wata again, 08021000454.
Za a iya tuntuɓar ka ta wannan lambar ta abin da ya shafi kasuwanci da
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ƙara bayani.
Eh, za a iya samu na ta wannan lambobi mana. Ko ma
Ga mai son
Ga mai son ƙarin bayani ko kuma hulɗa ta irin kasuwancin da muke, ga lambobi na, in Allah ya yarda zai same ni. In Allah ya yarda uku ba za a ce an rasa guda ba.
Mun gode.
Yawwa, a ƙarshe ina muku fatan alheri. Inda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Amin. Allah ya tsare muku imanin ku da mutuncin ku. Na gode.